Jim kaɗan bayan sanar da sakamakon zaɓe kenan da ya tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen Kano. Duk da yake dai shari'ar na cike da ƙalubale da kuma cece-kuce. Wannan dai gwaggo ce take nuna godiyarta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala a daidai lokacin da suka samu labarin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyarsu ta APC shine ya lashe wannan zaɓe, wanda kotun kuma ta ƙwace nasarar Abba Kabir Yusuf na NNPP. Haka kuma za a iya cewa haɗuwar Dr. Nasiru Yusuf Gawunan, ko da yake ma a lokacin da aka yanke wannan hukunci Gawunan na Abuja tare da Ganduje. An ga haɗuwar irin su Dauda da muka hutu Rara da kuma Gandujen da shi Gawuna, yadda aka ci gaba da shagali da kuma nuna murna. An dai nuno su suna yin sujadar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai dai kuma za a iya cewa wannan shari'a ta bar baya da ƙura, domin ko ɓangaren jam'iyyar NNPP ba su amince da wannan hukunci ba. Tuna kuma suke tunkarar wato kotu ta gaba domin dai ƙalubalantar wannan ƙaramar kotu da ta yanke wannan hukunci. A cewar dai masu sharhi kan al'amuran yau da kullum da kuma yadda dokar ƙasa ta ba da dama, jam'iyyar ta NNPP na da dama har guda biyu. Bayan ɗaukar ƙara ga wannan kotu ta farko, ta biyu za ta tafi kuma kotu ta uku. Kuma za su yi ta bibiyar wannan shari'a har sai inda shari'ar ta je kotun ƙoli, daga nan ne kawai za a iya bayar da mulki.